Masu kallon Tauraruwa TV, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa yake ɗaukar nauyin kamuku a kowane mako. Cikin shirin namu na wannan lokaci muna ɗauke da rahoto a kan wata gasa da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ta sanya a tsakanin marubutan adabin Hausa. Akwai matakan tsaron kai da kai da ya kamata al'umma su riga amfani da su a lokacin shiga keke NAPEP ko a daidaita sahu. Mun yi nazarin shawarwarin masana dangane da matakan. Waɗannan da ma wasu rahotanni na nan tafe cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Kabiru Yusuf Garba da zan gabatar da shirin. Amma kafin mu ci gaba, sai ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon. To madalla, barkanmu da dawowa. A tarayyar Najeriya, hukumar Hisba reshen ƙaramar hukumar Tarauni ta ziyarci ofishin shugaban gidan talabijin na Tauraruwa, Alhaji Muhammadu Salisu, da nufin karrama shi da lambar yabo, ƙarƙashin jagorancin mai riƙon kwamandan rundunar ta Hisba ta ƙaramar hukumar ta Tarauni, Zubairu Ibrahim Shamaki.
Amma wannan gidan TV na Tauraruwa ba abin da za mu ce masa sai dai alhamdulillahi, wato wajen ƙoƙarin faɗakar da mutane da yake yi da ƙarfinsa da ikonsa da kuma arzikinsa, yadda mutane za su san ma meye addini, sannan menene addini, wajen saka karatuttuka da wannan tasha mai albarka ta Tauraruwa take yi ga malamanmu na addinin Musulunci, ga kuma shehunanmu ko kuma in ce jagororinmu da ke Hisba, wato malama ita kanta ACG, ita ma mun ga wannan tasha tana ƙoƙari akan dukkanin wani faɗakarwa da take da karatuttuka da kuma ragowar malamai. Shi yasa muka zauna muka ga ya dace da wannan tasha mu kawo mata ziyara ta aiki, mu ga kuma yaya ma take aikin, kuma mu ƙara haɗa alaƙa, domin dama akwai alaƙa, to a ƙara ƙulla alaƙar.
Abdurrahman Abdullahi Fage mataimaki ne na musamman ga shugaban gidan talabijin ɗin na Tauraruwa. Shi ne ya yi jawabin maraba ga tawagar ta Hisba, ga abin da ya ce.
Ina matuƙar farin ciki da godiya da wannan ziyara ta bazata a wannan gidan talabijin mai albarka na Tauraruwa TV Shakallo. Kuma mun ɗauka abubuwan da muke yi abin da ya shafi addini kamar ba a kalla, kamar ba a sanin me muke yi, a shi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ba na manta akwai lokacin da MD ya ce a je duk inda ake sallar Juma'a a dinga ɗauko huɗuba ana sa domin mutane su dinga gani suna amfana. Kuma wannan abin ya taka rawa sosai, ba Tauraruwa TV ba, a yanzu gidajen talabijin da dama su ma sun kwaikwayi wannan salo, suna zuwa suna ɗaukar sallar Juma'a domin su gabatar da huɗuba da aka yi a masallatai daban-daban.
Jim kaɗan ne kuma bayan da rundunar ta Hisbar ƙaramar hukumar ta Tarauni ta gabatar da wannan lambar yabo ga shugaban na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, ga abin da ya ce a nasa ɓangaren dangane da karramawar da aka yi masa.
Muna matuƙar farin ciki da wannan ziyara da kuka yi mana, sannan muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Ƙofar mu a buɗe take kamar yadda kuka sani, idan ana yin wani abu wanda na kuskure ne wanda mu ba mu gani ba, musamman abin da ya shafi addini, to ƙofar mu a buɗe take akan cewa a faɗakar da mu mu ma domin mu gyara wannan abun, ba don kowa ba sai don miliyoyin mutane ne suke kallon wannan tasha mai albarka. So kullum kuma abin da muke da buƙata shine addinin yayi tasiri a cikin tashar, ba don koyo ba sai don ita tashar ta wannan addinin ce.
A ƙarshe shugaban na Tauraruwa TV ya jaddada godiyarsa ga kafatanin al'umma, musamman waɗanda suke yi masa fatan alkhairi da kuma masu yawan kyautata masa zato a wajen gudanar da ayyukan nasa na yau da kullum. Wata matsala da ta daɗe tana addabar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ita ce faɗawa tarkon ɓata gari da sunan masu tuƙa a daidaita sahu. A wannan gabar ta kafar yada labarai ta BBC Hausa, mun zaƙulo wasu shawarwari da masana suka bayar, wanda suka ce jama'a su riƙa amfani da su a lokacin hawa keke napep ɗin. Da farko masanan suka ce a guji hawa a daidai sahu da sassafe ko bayan magariba, idan kuma buƙatar hawan ya zama dole a irin wannan lokutan, sai a nazarci mutanen da ke cikin adaidaitan har ma da matukan kafin a hau. Masanan sun kara da cewa abu ne mai mahimmanci idan za a hau adaidaitan a ɗauki hoton adaidaitan a sirrance. Haka zalika idan an shiga a sakai duk wani abu da ka iya ɗaukar hankali ko ido, misali wayar hannu. Sannan kada a hau adaidaitan da za a ce sai wani ya sauka kafin kai ka hau.
A ƙarshe, kada ku yarda mai adaidaita ya sauya hanya saɓanin wacce kuka yi da shi ko kuma wacce ba ku gamsu da ita ba. Waɗannan shawarwari na masana za su yi matuƙar tasiri wajen tabbatar da tsaron kai da kai idan aka kiyaye su. Hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano a tarayyar Najeriya, wato Kano State Censorship Board, ta ƙaddamar da wani shiri na gasa a tsakanin marubuta da nufin ƙara haɓaka adabin Hausa da kuma bunƙasa shi a faɗin duniya. Shugaban hukumar Abba El Mustapha shine ya tabbatar da hakan a wajen wani taron ƙaddamar da littafi wanda wata ƙungiyar marubuta ta gabatar a baya-bayan nan. Mun zanta da hukumar ta ce fina-finan a gefe guda, inda yi mana ƙarin haske dangane da wancan batu na gasar marubutan.
Na yi jawabi akan gasa da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wadda nake jagoranta, nake shugabanta, ta saka ga marubuta domin ta ƙara tado da harkar rubutu a jihar Kano. Kowa ya san cewar harkar rubutu kullum sai nema take ta mutu, musamman a arewacin Najeriya da kuma harkar karance-karance. To amma akwai abubuwa da dama da idan ka ɗauka, musamman idan ka zauna da mazarta da masu ilimi akan ita kanta harkar rubutu, za su baka shawarar cewa me yasa ba za a ƙara wa su marubutan karsashi ba wajen ganin cewar an ƙara engaging ɗinsu ko da a competition ne, wato gasa ta ita kanta rubutu. Za ga akwai irin su BBC suna yi, sannan kuma yanzu a Kano hukumar tace fina-finai ta fito da ita, wadda ƙofar a buɗe take, fom ne kawai marubuci zai je ya karɓa, wanda kyauta ne. Amma ita gasar kawai sai ka zamo cewar kana da rijista da wannan hukumar, cewa kai ɗan wannan hukumar ne, stakeholder ne na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, tukunna za ka shiga gasar. Kuma gasa ce wadda an fara ta a yanzu, za a kammala ta nan da ƙarshen August, wadda kuma za a zo a yi grand award na bawa waɗanda suka ci, wanda kyautar farko shine cin wanda ya na ɗaya shine cin naira 500,000. Kyauta ta biyu shine wanda ya zo na biyu za a bashi 300,000. Kyauta ta uku, wanda ya zo na uku za a bashi naira 200,000. Haka zalika ba ƙyale waɗanda suka shiga ba, musamman wanda ya yi daga na huɗu zuwa na 15, su ma akwai kyautar da aka ware za a basu. Daga na 15, daga na 16 zuwa na 50, shi ma akwai kyaututtuka da aka ware wanda za a basu. Wannan kaga zai zama cewa musamman duk wanda ya shiga gasar at least zai dan fita da wani abu. Mu abin da muke so mu haɓaka, mu ƙara farfaɗo da wannan culture ta rubutu da kuma karance-karance.
Idan muka dawo wurin taron, an karrama manyan baƙi da dama, ciki har da shugaban gidan talabijin na Tauraruwa Alhaji Muhammadu Salisu, wanda ya samu wakilcin Malam Imrana Salisu, wanda a lokaci guda ya kaddamar da littafi a madadin shugaban a wurin taron. A ƙarshe mun samu zantawa da wasu daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano da wasu daga cikin jagororin ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka halarci wannan taro.
Sunana Fatima Abubakar Abdullahi, mai ba gwamna shawara akan ayyuka na musamman. Wannan harkar rubutu tana ɗaya daga cikin abin da muke so mu assasa a cikin wannan gwamnati namu, mu tallafa wa marubutanmu saboda suna da buƙatar abubuwa da yawa wanda za mu taimake su in terms of training ne, a wayar da kai ne, littattafan su sama up to standard. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na zo domin ga yadda abubuwan su suke, ya za mu shigo mu a gwamnatance mu taimaka musu.
Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, dama gwamnati ce ta matasa, kuma dukkanin abin da zai kawo ci gaban matasa musamman a wannan jihar Kano, jihar mu ta Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana tare da shi 100%. Muna tare da wannan ƙungiya 100%. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Wani irin farin ciki za ka yi ga wannan karama da aka yi maka a gefe guda?
Eh, to dole ne farin ciki ba ƙarami ba. Akwai dubannai na ko miliyoyin mutane wanda aka ɗauke ni aka zaɓe ni a ciki, ba dan na fi wasu ba, akwai wanda suka fi ni aka zo aka cika rama. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ina murna da shi, ina jin daɗi ƙwarai ƙwarai.
Taro ya taro, marubuta kuma sun ƙara ƙarfafa mana gwiwa a matsayin mu na marubuta online. Alhamdulillah, ba abin da za mu iya cewa sai godiya. Wannan taron Allah ya ƙara annabi daraja.
Daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda aka gudanar da babban taron ECOWAS a ranar Lahadin da ta gabata.
Rahotanni sun tabbatar da cewar shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun sake zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a karo na biyu na tsawon shekara guda. Rahotannin sun ƙara bayyana cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger sun ƙauracewa taron na ECOWAS, inda suka gudanar da nasu daban a Niger. Yayin jawabinsa na buɗe taron, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana irin ƙalubalen da ƙasashen yankin suke fuskanta tare da yin kira ga shugabannin ƙasashen ECOWAS su yi aiki sosai domin ganin an kafa tare da gudanar da dakarun tsaro na kota kwana a yankin na yammacin Afirka da nufin tabbatar da tsaro da ci gaban tattalin arzikin ƙungiyar. A yayin taron, shugaban na ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye a matsayin jakadan ECOWAS na musamman domin shiga sasancin tsakanin Mali da Burkina Faso da Niger da suka bayyana ficewarsu daga ECOWAS ɗin a can baya. A ƙoƙarinsa na ƙara tabbatar da haɗin kai tsakanin matasa, kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles Ahmed Musa ya yaba wa kafatanin al'umma maza da mata da suka halarci gagarumin wasan ƙwallon ƙafa da ya shirya a tsakanin shahararrun mutanen arewacin Najeriya, waɗanda suka haɗa da 'yan ƙwallon ƙafa da jaruman fina-finan arewa maza da mata da mawaƙa da makaɗa da shahararru a kafar sada zumunta na zamani da dai sauransu. An gudanar da wannan gagarumin taro ne a ranar Asabar a filin wasa na Ahmed Musa Sports Center da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, da nufin sada zumunci da kuma ƙara tabbatar da haɗin kai tsakanin shahararrun ta yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ciyar da arewacin tarayyar Najeriya gaba a ɓangarori da dama. A ƙarshe, Kaftin Ahmed Musa ta cikin shafukansa na sada zumunta na zamani ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan taro da ya shirya da kuma yadda shahararrun suka amsa kira daga jihohi mabambanta na arewacin ƙasar har ma da 'yan arewa maso kudancin Najeriya. A wajen wannan gagarumin taro na sada zumunci, an hangi fuskoki da dama daga ɓangarori daban-daban. Akwai shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya Dr. Ali Nuhu Muhammad da shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Super Eagles Shehu Abdullahi da jarumai irin su Hadiza Gabon da sauransu, sai kuma mawaƙa irin su DJ AB da Umar N Sharif da BOC Madaki da Diesel da Ali Namenj da dai sauransu. Duka-duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin gidan talabijin na Tauraruwa da take ɗaukar nauyin muku shirin a kowane mako ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton Ɗan Lititudin Murtala da kuma Imrana Salisu, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu, sai kuma Sa'adatu Salisu da muka saba gabatar da shirin tare. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya shirin kuma na gabatar a daidai wannan lokaci, yake cewa mu haɗu a wani makon domin kallon shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV. Shakallo.